Isra'ila ta ce umarnin Amerika kawai take jira ta tayar da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran daga aiki kwata-kwata. Wannan dai rahoto ne da ya zo, wato BBC masu ruwaito shi, kun gani. Ministan harkokin yaƙe-yaƙe na ƙasar Isra'ila, wato Israel Katz, ya ce duk sun shirya duk wani abin da ake buƙata a halin yanzu domin shafe wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran a doron ƙasa. Wai ba wani abu ne ya hana su har yanzu ba su shafe Jamhuriyar Musulunci ta Iran a doron ƙasa ba, shine wato uwar gijiyarsu, wato ƙasar Amurka. Kamar yadda kuka sani dai, wato ƙasar Amurka da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Isra'ila sun kwashe sama da kwana 50 da wani abu suna yaƙi da junansu a halin yanzu. Wanda kwatsam ana zaune sai ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ta ƙaddamar da farmake-farmake zuwa babban birnin Tehran da wasu sassa na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda ta yi mamaya ta kashe jagororin addinin Musulunci da jagororin sojoji da jagororin mulki, wanda ya haifar da zafafa hare-hare a yankunan gabaki ɗaya, musamman ma yankin Gabas Tsakiya. Sai 'yan uwarta, wato uwar gijiyarta kuma ƙasar Amurka, ta mara mata baya ta wurin kai wa'innan hare-hare babu dare babu rana. Bayan an kai goro an kai mari, abubuwa sun rincaɓe a duniya. Sai aka zo aka fara duba yiwuwar yin sulhu domin tsakaita wuta. Sai ƙasar Pakistan ta shige gaba domin tabbatar da tsakaita wuta. Bayan an tsakaita wuta, an je an tattauna ta farko domin a dakatar da wuta ta dindindin, amma shirin bai yiwu ba. Wanda aka sa ran za a koma a mako mai zuwa. Makon ya zo ya wuce, wato last week kenan, Jamhuriyar Musulunci bata bada kai ba, bata koma ba. Wanda abin ya yi ma ƙasar Amurka zafi a cikin zuciyarta. Shugaban ƙasar Amurka ya ji ɗaci, jagororin Yahudawa na duniya sun ji ɗaci, amma Jamhuriyar Musulunci duk da haka ta yi biris, ta ce bata yadda ba da wannan sulhu da ake yi. Wanda sai jiya kwatsam, bayan shi shugaban ƙasar Amurka ya tabbatar da jaye duka makaman shi akan ci gaba da yaƙar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, amma sai dai inda kawai ake samun saƙin saƙa shine wato a cikin Arabian Sea, inda ita Amurka ta ƙi yadda ta jaye shingenta. A halin yanzu ina tabbata muku cewa wai ƙasar Yahudawa ce take cewa ƙasar Amurka ce ta hana ta shafe ƙasar Jamhuriyar Musulunci a doron ƙasa. Wanda dama Israel Katz kun san shine ministan yaƙe-yaƙe na ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, wanda suke kira wato ministan tsaro, wanda dama ya daɗe yana ikirarin halaka jagoran addinin Musulunci Ayatullahi Ali Khamenei tun kamin a kashe shi. Ya daɗe yana barazana ga gwamnatin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Jamhuriyar Musulunci da al'ummar musulmin duniya. Ina ganin ƙwarin gwiwar da yake da ita bayan sun samu nasarar kashe jagoran addinin Musulunci Ayatullahi Ali Khamenei ita ce har yanzu yake ganin cewa suna da damar da za su iya shafe Jamhuriyar Musulunci ta Iran a doron ƙasa ga baki ɗaya. To a halin yanzu dai ba mu ji martanin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta mayan ma wato Isra'ila ba da Israel Katz, ministan yaƙe-yaƙe. Sannan kuma ba mu ji gargaɗi da martanin da IRGC za su ma wato ƙasar Isra'ila ba akan wannan sabo ajinda tasu, ko kuma a ce sabo aniyar su da suka samu gaba a halin yanzu. Saboda haka ku ci gaba da bibiya domin sanin halin da ake ciki a yankin Gabas Tsakiyar sassan duniya gaba. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Malam Abbas Araghchi, zai je babban birnin Islamabad na Pakistan yau. Sannan kuma daga nan zai zarce Muscat, wato na ƙasar Oman, daga ƙarshe ya zarce Moscow na ƙasar Rasha. Ku zo ku ji wannan rahoto, rahoto ne da zai amfane ku. Ministan harkokin wajen ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Malam Abbas Araghchi, zai je wani yawon balaguro daga babban birnin Tehran na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato zuwa Islamabad na Pakistan, domin tattaunawa da hukumomin ƙasar wato Pakistan, domin su bashi shawarwari akan waɗanne hanyoyi ne Jamhuriyar Musulunci za ta bi a yayin da za su tattauna, idan har akwai tattaunawa da ƙasar Amurka. Wato wannan wani salo ne da aka zo da shi na shawarwari da makota da masoya da masu fatan alheri ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kasancewar kar Jamhuriyar Musulunci ta yanke wani hukunci wanda ba zai ma masoyanta daɗi ba. Kowa ya sani matakan da Jamhuriyar Musulunci da Amerika suke ɗauka yana cutar da duniya ga baki ɗaya. Sannan ku ba wai ƙasashen kaɗai suke jin raɗaɗin wannan wuri da aka rufe ba, saboda ƙasashen duniya ga baki ɗaya suna amfani da wa'innan ruwa na international water da kuma mashigin Hormuz da Arabian Sea ga baki ɗaya, wanda ƙasashe da dama sun samu kansu a matsanancin tashe-tashen farashin abubuwa da dama, tun daga su man fetur da kayayyakin masarufi, iskan gas, har da kwaroron roba, duka suna neman su gagari talakawa a sauran ƙasashen duniya a halin yanzu. To irin wannan abun ne dai Jamhuriyar Musulunci take ganin cewa ya kamata ta ƙara tattaunawa da makotanta da masoyanta da masu bata fata alheri domin a gano ta yaya ne za a samo ma duniya sauƙi a wannan gabar da ake ciki. To hanya mafi sauƙi da za a iya bi domin a daidaita wannan lamari ba tare da an cutar da kowa ba, ko Jamhuriyar Musulunci ta Iran ko kuma ta cutar da duniya ba, shine ta hanyar tuntuɓa da shawarwari da ƙwararru masana, musamman ma wato mahukuntan ƙasar Pakistan da kuma na ƙasar Oman da kuma na ƙasar Rasha. A halin yanzu dai Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci zai fara sauka ne babban birnin Islamabad na wato Pakistan. Idan ya gama tattaunawa da wato ƙwararru da kuma gwamnatin ƙasar Pakistan, zai zarce Muscat na ƙasar Oman, su ma ya gama tattaunawa da su, su bashi shawarwari. Da ƙarshe ya zarce wato fadan Moscow ta Kremlin, wadda take babban birnin Moscow da ke wato ƙasar Rasha, domin ganawa da shugaba Vladimir Putin da sauran al'umma ƙwararru da kuma jagororin gwamnatin ƙasar wato Rasha ɗin, domin samu ma duniya mafita a halin da ake ciki yanzu. Idan za ku iya tunawa dai, wa'innan manyan ƙawaye ne ga Jamhuriyar Musulunci da wanda take ganin mutuncin su, wanda dama a wannan tattaunawa wasu suna zargin cewa ma wai Pakistan da Islamabad sun shiga wannan tattaunawa ne domin buƙatar su da buƙatar Iran, ba dan a yi ma wato ƙasar Amurka adalci ba. Kasancewa suna zargin cewa a halin yanzu wato Field Marshal Asim Munir zai iya zama wata barazana ita ma wato ga ƙasar Amurka a yankin na Asiya a halin yanzu. Saboda haka ku ci gaba da bibiyan mu domin sanin abin da za a tattauna a babban birnin Islamabad da Muscat da kuma Moscow akan wannan balaguro da wato ministan harkokin wajen ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran zai yi a babban birnin wato wayannan ƙasashe ga baki ɗaya. Saboda haka ku ci gaba da samun update a kowane lokaci.